Luwaɗi. Luwaɗi ya yawaita a cikin mutane. Sannan akwai maɗugo, mace na bin mace. A wannan zamanin ba inda mata a ce mata aure na bin mata aure ko tana bin wata yarinya, yarinya budurwa tana bin yarinya budurwa. Wani irin musifa ce wannan abu? Jama'a, ku sani wannan abun duka haram ne. Duk yadda suka yaɗa cikin al'umma suka zama sun zama ruwan dare, ba halas ba ne, haramun ne, kuma suna kai mai su wuta. Annabi ya ce ya ga masu irin wannan aiki tun a kabari ana masa azaba a wani kogi, ina fatan a wata tanda kasan ta wuta, ga ta nan suna cikurkuɗa suna tafasa a cikin wutar jahannama kafin filin, kafin aje girgirin aje kiyama su koma gidan wuta. Masu zina, masu luwaɗi, masu wannan sihaq ɗin. Da haka ba halas ba ne, ba uzuri ba ne ka ce kai ka ɗaya baka aure ba, ba uzuri ba ne ki ce ke kin daɗe baki aure ba. Ku ɗauki mataki na maganin matsalar mana. Daga cikin matakin shi ne akwai auren wuri. Akwai auren wuri. Ku aurar da yaran ku da wuri, ku cire wannan dogon burin. A sai ta gama digiri, sai ta yi medicine, sai ta yi kaza. Ku cire wannan dogon burin. In baka yi sa ba kafin ta gama shikenan. Kuma ku sani aure baya hana wannan karatuka din gaba ɗaya. Lokaci za mu ga misalan da yawa kun gani a unguwanninku, bai hana wannan abu. Daga ci akwai auren wuri. Sannan masu kuɗi, ku kyautata, ku sauƙaƙa, ku fito da kuɗi, ku buɗe harkokin kasuwanci, gidajen ku sauƙa gidaje. Amma kun tsawwala, duk wanda gina gida yanzu ya ɗauki dogon buri ya sa wannan gida ɗin, ai shikenan. Sai ka mutane lissafi, ai an kashe kaza a gidan. Ai ɗan haya zama yake tashi ba ya ba maka gidanka, gidanka kuma naka ne har yanzu. Ko gida ba ragewa kuɗin shi yake ba, kullun ƙaruwa yake. Ku tausaya mutane. Wani yaron an ce ɗauran aure bai da kuɗin da ya kama wannan gidan, wanda bai taɓa riƙe 200,000 a hannun shi ba tashi, amma yana da ƙoƙarin ya je ya samo 3,000, 5,000, 6,000. Ku sauƙaƙa masu kuɗi a wuce wannan abun. Ku rage matsalar aure, ku cire akwatuna aure, ku cire tsananin aure da kuke, kuma ku cire wa kanku tsananin wahala. Sai an sai gado, sai an sai talabijin ɗin bango, duk ku cire. Ku sauƙaƙa kanku, sauƙa, ku sallama da yaran nan je su zauna gidan mazajensu. Allah shi kiyaye. To ga su nan dai, cin riba da ha'inci da zubar da jina ne da zalunci da dukkan abubuwa irin suna ga cin abin da ke haifar da wannan a bayan ƙasa. Allah shi kiyaye.